Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Sunana Zainab Ibrahim. Galibi kamar yadda ake gina banɗaki a duk inda ake samun jama'a, kamar gida da kasuwa da ma'aikata da majami'u da kuma masana'antu, haka abin yake a makarantu da ɗalibai ke zuwa neman ilimi, walau na kwana ko kuma na je ka dawo. To sai dai bincike ya nuna cewa a wasu lokuta ɗalibai mata na fama da matsala mai yawa ta shiga makewayi don biyan buƙatunsu a lokacin karatu, saboda akasari ban ɗakin kan kasance cikin ƙazanta da rashin samun kulawar da ta dace, duk kuwa da cewa ana bambanta na mata da na maza. Akasari makarantu a ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya da Nijar kan rungumi tsarin ɗorawa ɗalibai nauyin wanke bayin da suke amfani da shi da kansu. Yayin da a wasu makarantun ma'aikata na musamman ake ɗauka don kula da makewayin ɗalibai da na malamansu. To amma duk da haka wasu makewayin ba sa shiguwa, musamman ga ɗalibai mata. Dangane da wannan matsala muka ziyarci Jamhuriyar Nijar, inda galibi ɗalibai mata kan ƙaurace wa shiga banɗakin da ke cikin makarantunsu saboda gudun kamuwa da cututtuka. Dalilin da ya sa iyaye kokawa game da sakacin da ake samu na tsaftar matsugunin ɗalibai a makarantu. Baƙinmu sun haɗa da Nafisa Isa Karimu, ɗaliba a makarantar koyon aikin jinya da matsalar ta shafa kai tsaye, da kuma Malam Amani Abdu Idrisa, masanin muhalli kuma malamin tsafta a makarantar ANSP da Magaram. Amma kafin nan, ga rahoton da Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana a kai.
Rayuwata.
Cunkoson jama'a da ake samu a cikin makarantu na kawo cikas sosai wajen kula da makewayin da ake yi don biyan bukatun ɗalibai, inda saboda rashin cikakkar tsafta ɗalibai mata da dama na matse buƙatar su har sai sun koma gida, wanda hakan ke sa su cikin takura. Anifa Isiya Illo ɗaliba ce a wata makaranta, ta bayyana mana damuwarta.
Habba ka so in za ka taho gidanku a ce kana da wani uzuri ko hakan ga wata buƙata, in za ka hitawa kana so kawai ko ma wata buƙata ce in dai ta jikin kana so ka yi ta kafin ka zo ekol, saboda in ka zo ka san matsalar da ke da kwai a magewayen mu.
Baya ga rashin tsafta, wani lokacin ana samun barazanar tsaro da ke hana ɗalibai mata amfani da makewayin cikin makaranta, a cewar Habiba, ɗaliba a Lakad.
Gaskiya ana fuskantar matsaloli da yawa saboda mata ba su iya shiga dushi su kaɗai, sai dai in wata tattarka ta tsaya a kowa. Ana iya samun tantiren iska haka su zo su zamna a kusa suna son wiwi su ƙwayoyi haka.
Ita ko Amira Nura Musa ɗaliba ce a makarantar gaba da sakandare, cewa ta yi matsalolin makewayin makarantu na da yawa, har ma tana mamakin rashin ɗaukar mataki a kai.
Baka sani ba me zaka je ka tayar a ciki, wani sai ya shiga ma ya bata dushkin, ga cututtuka wanda suka yi yawa. Akwai lokacin da in baka yi ba sa'a zaka je ka iske namiji a cikin dushi, ko kuma wani sai ya ganka ma ka shiga baka sani ba ya ɗanɗan ya zo ya shiga ya iske ka. To wannan sai dai in Allah kawai ya kare ka ya kiyaye. A yanzu dai babu wani matakin da aka ɗauka tun da gaskiya mu bamu gani ba.
Baya ga ɗalibai mata, hatta ga 'yan uwansu maza na kyamar shiga makewayin makaranta don biyan buƙata saboda rashin tsafta, kamar yadda Yunus Lawali ke cewa.
Gaskiya ban da shigan dushi lakwal. Abu na farko dai, dushi lakwal a gurɓace take, duk sun ɓata ta. In mutum ya shiga hallau ga wari, ga zarnin wutsari, wani bai iya jurewa. Dama dama in mata an ce sun iya haƙuri su ta gidan makwabta, amma da yawanci mata ma ba su tarkan ma shiga ban ɗaki, ke su shiga ban ɗakin gidan mai gadi.
Domin ganin ɗalibai musamman mata sun biya bukatunsu cikin sutura da mutunci, ƙungiyoyi da dama ne ke gina makewayi a cikin makarantu, amma saboda rashin kula da su ɗaliban ba sa shiga.
RFI.
Madalla a gaida Rukayya Abba Kabara da rahoton nan. Yanzu sai tattaunawa ta da Nafisa Isa Karimu, ɗaliba a makarantar koyon aikin jinya a Jamhuriyar Nijar.
Gaskiya dai akwai matsaloli da yawa muke samu, tunda yanzu ana samun wasu suna shiga dush ba su tsaftace ta.
Sai su barta da dauɗa kenan. Kai ma an ka zo shiga douche kin ma haƙƙa ma kake ji, wani bi ma kana jin hutsari matse shi ma kake yi, baka son ka shiga douche, sai kake yi ka bari ma haka je gida. Kuma mu da muke ini nan dole ne sai mun shiga douche, tunda ma sai kai tsarki kan yi arwalla kuma ba daɗi.
To babu masu tsaftacewa ne?
Akwai masu tsaftacewa, akwai manœuvre masu wanke douche, amma tsakanin mu ne étudiant haka in sun ka shiga ba su gyara douche.
In ta kama dole ku shiga, ya kenan kuke yi?
In ta kama dole sai mun shiga, tunda mu a nan muke wuni, ruwa muke ɗiba sai mu muna samu muna zubawa kakin ka shiga. Kenan ko dai bata wanku ba dai da kyau, amma ka dai rage dai wasu cututtuka dai kakin ka shiga. Surtout ma a ɓangaren ma ɗiya mace ma kana samun infection ma rapidement, za ka samu infection a nan.
Shugabannin makarantar ba sa yin komai a kai?
To magabatan makarantar su dai gaskiya suna iya ƙoƙarin su. Suna iya ƙoƙarin su, kullum suna cewa dai a dinga tsaftacewa douche kin. Kawai dai tsakanin mu ne dai wasu dai haka nan dai ba su yi haka.
Wani kira kike da shi game da wannan matsala?
To ni dai ina son in ba da shawara a bisa ga ɗalibai duka su dinga dai in dai ka shiga, in za ka fito kai ma ka bar ta a gyare, kenan in wani ya shigo shi ma zai bar ta a gyare, kenan za a samu douche kin kullum da wani lokaci a gyare za mu dinga isko su.
In za ka ci abinci ka fi son mai tsafta. In za ka sha ruwa ka fi son mai tsafta. A maganganu ni na fi son mai tsafta. A wannan duniyan kowa bai son mai kazanta. Mama ta hana, ita ba ta son mai kazanta. Kai tsafta, kowa za yi tsafta. In ki tsafta, kowacce za ta yi tsafta.
To masu saurare, Bash ne fa da MZ kuka saurara ɗauke da waƙar tsafta. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da Malam Amani Abdu Idrisa, masanin muhalli kuma malamin tsafta a makarantar ANSP da Magaram.
Abu ne wanda kun sani mun sani, wanda ya zama ruwan dare gama duniya. Nan ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasashenmu irin na Nijar, muna da wannan matsaloli na harkar magewaya, musamman abin da ya shayi rashin tsabtace wannan wajen da amfani da shi da kyau ba.
A ƙa'idance adadin mutane nawa ya kamata su riƙa amfani da makewayi guda?
E, adadi ba a ce ba gashi mai ga 'yan mata da maza, in waje ya zamana akwai su ana iya cewa a raba musu, tunda musamman ita ga ɗiya mace kun sani sarai magewaya sutura ce a wajenta, dukan mu sutura ce, amma mace in ta shiga tana iya tsarki babba kuma tana iya ɗaukar lokaci mai yawa a cikin magewaya. Kenan tana buƙatar tsaro, tana buƙatar waje mai sirri, tana buƙatar waje inda ko tana da wani abu za ta iya saka shi, musamman suna aiki da ɗan mushuwar haka ko wani abunsu yayin da suke wani abunsu na al'ada. Kenan ya kamata a ce a samu irin wannan, in ma salangin nan ne, in ma waje ne inda in sun kare abun da suke za su ajiye ba lalle da wani ya gani ba, tunda wannan abun rashin shi yana iya sa za ka ga mace ta zamna ma a gidansu in ekol ce ba ta zo ba lakwal.
Misali, wace irin illa ɗalibai mata ke fuskanta wajen shiga makewayin?
To illa kamar yadda na waɗi, akwai cututtuka wadda daga nan yarinya mace tana iya samun wannan cutar ta bi ta har ƙarshen rayuwarta. Shine kamar irin cuta na infection da ake cewa da sauransu, duka suna iya damata. Kenan ya kamata a ce a waye musu kai sosai.
To menene mafita wajen inganta wannan tsari tunda kun bayyana shi a matsayin babbar matsala?
To shi da farko abin da za a ce ana iya waye ma su kansu 'yan matan, a waye musu kansu. Kamar yadda na ce akwai tsari na ekol da ake yi. 'Yan mata ne dama da na waɗi ka'idar likita a musu na mata daban na maza daban. In wata matsala ta wakana kenan za a kirawo wannan gungun na mata, ku za ku zo ku yi tsari ku gyara shi. Tunda yau komin abin da maneuver ya gyara, in dai mai aiki da shi baya ba da ƙoƙari domin ya tsabtace, in ya kare uzuri ya gyara, to babu inda za a yi salangin na namu ko magewaya a ci moriyarsu kuma a wani da su.
Malam Ammani Abdu Idrisa kenan, masanin muhalli kuma malamin tsafta a makarantar ANSP da Magaram da ke Jamhuriyar Nijar.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Masu saurare, Ya kuke kallon wannan matsala ta rashin tsaftar banɗaki a makarantu? Wacce shawara kuke da ita a kai? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman Rukayya Abba Kabara da ta taimaka wajen haɗa shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.